A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum. Barkamu da saduwa da ku a cikin shirin tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda mukan ɗauko muku a shiyar Damboa gidan yamma. Tafsirin da NR Malam Rabi'u Yusuf Moda Damboa kan fassa. Nuhu Abubakar Damboa a tashar Amhar TV nake cewa algafarta Malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون. ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون. فكذبوهما فكانوا من المهلكين. وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau 25 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da huɗu, uku ko? 3 ga watan huɗu. 3 ga watan huɗu, shekara ta 2000, 4 ga watan huɗu, shekara ta 2024 miladiya, bayan haihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, amma in magana ta inganta.
4 ga wata.
Za mu ci gaba da gabatar da karatun Alƙur'ani da sanin ma'anoninsa a cikin wannan masallaci na wannan dattijo Muhammad Nagoggo, Allah gafarta masa da shi da iyayenmu baki ɗaya. Muna karatu cikin Suratul Mu'min. Mun tsaya aya ta 66, za mu tashi akan aya ta 67. Allah subhanahu ta'ala yake cewa mustakbirina.
Mustakbirina bihi samiran tahjurun.
Allah subhanahu ta'ala ya ce mustakbirina, suna masu girman kai, samiran tahjurun, suna labarin aibatarwa ga shi Alƙur'ani, tahjuruna, sannan suna ƙaurace ma Alƙur'ani. Labaran da duk suka yi labaruna waɗanda na aibantarsuwa, za su zauna su yi ta hira, suna hira, ai mutahaddisina lailan, suna zauna cikin dare su yi ta labari, ba labarin komai suka ba Illa labarin aibatarwa ga Alƙur'ani. Shine idan an ka hito da daddare sai su zauna suna hira na ganin cewa ya za a yi su aibantar da Alƙur'ani ko kuma su aibantar da shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda wani lokaci sai su ce ai shi Alƙur'ani bai kasance ba face sai waƙa kawai. Waƙa ce?
أم يقولون
Am yaquluna
أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون.
Wannan ka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ya ce wa ma allamnahu shi'ra.
وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر للعالمين.
Kamar da suke cewa ai shi Alqur'ani waƙa ce, to Allah subhanahu wataala ce Alqur'ani ba waƙa bace. Sannan wa ma allamnahu shi'ra, ban mu sanar da, ban mu koya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam waƙa ba, ban mu sanar da shi waƙa ba, wa ma yan bagila, kuma ba ta kamata da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani wuri zaka ji suna cewa ai shi Alqur'ani, zaka ji suna suka Alqur'ani suna cewa asatirul awwalin.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
Za su ce asatirul awwalin naktatabaha, ai tatsuniya ce kawai, tatsuniyoyi ne ga ta nace ta mutanen farko. Sai wani ya laɓe yana faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana wa Annabi shifta, yana mai dictation, ana rubutawa kawai. Haka sun ka ɗauki Alƙur'ani. Saboda haka kawai tunda suna jin Alƙur'ani yana ba da labarin su Annabi Adam, Annabi Nuhu, Annabi Hudu, Annabi Salih da annabawan da sun ka wuce, sai sun ka ce ai shi Alƙur'ani bai zamo ba illa asatirul awwalin, tatsuniya ce kawai ta mutanen farko, wanda wannan kuma ƙarya suke. Wallahi Alƙur'ani kalamullah, magana Allah ce. Saboda haka ba tatsuniya bace ta mutanen farko. Sai wani wuri Allah subhanahu ta'ala yana cewa za ka ga cewa suna aibanta Alƙur'ani da shi Annabi, sai su ce mishi majanun.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Subhanallah. Cewa suka yi wa qalu, za su ce ya ayyuhal ladzina zila alaihi dhikr innaka lamajnun, ya kai wannan wanda an ka sauka ma da Alqur'ani, hakika kai mahaukaci kake. Yanzu yana kamata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama mahaukaci? Tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kowa hankali duk duniya. Wallahi wallahi babu wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam hankali. Saboda haka su dai kawai suna ganin cewa sun rasa ya za su yi da shi ne, sai su ce Annabi sallallahu alaihi wasallam mahaukaci ne. Amma wannan ƙarya suke, sannan kuma ƙirin ƙarya na suka yi. Haka ne ko?
وما هو وما صاحبكم بمجنون.
Allah subhanahu ta'ala ya tabbata mana ya ce mutumin ku shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma sahibukum bi majnun, wallahi shi ba mahaukaci ba ne.
قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد.
Allah subhanahu ta'ala ya ce ma bi sahibukum min jinna, mutumin ku shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wai kun san me yasa Allah subhanahu ta'ala yake cewa ma bi sahibukum? Yanzu wa abbe son Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ku? Wace ce abba ta so a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi mutumin ta? Wace ce? Wace ce ka kyama a ce an gane ta tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Akwai. To yanzu an ka ce wa mutumin ki kice Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai abin bakin ciki ciki? A'a. Saboda haka Allah subhanahu wataala ce ma bi sahibukum min jinna, kai mutumin kuwa abokinku ba mahaukaci ba ne, aljani bai shahe shi ba.
Shi dai kawai mai gargaɗi na zuwa gare ku, yana gargaɗi na cewa ku ji tsoron Allah, akwai azabar wuta ga duk wanda ya saba ma Allah, sannan kuma akwai romo na aljanna ga duk wanda ya bi Allah. Saboda haka mu iya ƙoƙarin mu bi Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka su wannan labarin da suke suna tattalin kawai domin su ƙaurace mu alƙur'ani, kada al'umma su fahimci alƙur'ani. Sai Allah subhanahu ta'ala ya ce afalam yadabbarul qawla.
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولون.
Allah subhanahu ta'ala ya ce afalam yadabbarul qawla, shin ba su yin tadabburin shi alƙur'ani? Ba su yawan kwanko makaratun alƙur'ani? Ba su yawan maimaita shi karatun alƙur'ani? Amma yawan maimaitawa karatu na fahimta, ba su yawan maimaita shi. Ai afalam yatadabbaru hadha alquran alazim, shin ba su yawan maimaita wannan alqur'ani mai girma, liya'rafu ma fihi, domin su sa abin da a ciki, saboda su tabbatar da cewa magana Allah ta. Me yasa ba su yawan maimaitawa? Allah subhanahu ta'ala yana cewa
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها.
Allah subhanahu ta'ala ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana, shin don me ya same ku ba ku yawan maimaita alqur'ani? Wato lokacin da kake yawan tadabburi, kana yawan maimaita alqur'ani, kana yawan memorizing din shi alqur'ani, to zaka ji zaki da romo da daɗi na alqur'ani. Yanzu in ana karanta alqur'ani ana fassarawa kuna sanin ma'anoninsa, bakin ciki kuke ji ko daɗi? To idan daɗi kuke ji, shine Allah ce to me yasa ba ku yawan maimaita shi alqur'ani? Sannan yanzu kuma an kai lokacin da shi maimaita alqur'ani kana karantawa, to zaka gane ma'anoninsa, saboda ilimi ya watsu yanzu ta yadda kana cikin gidanki zaki jawo ana tafsirai alqur'ani, ta wayarki ana tafsirai alqur'ani, littafai ana fassara alqur'ani. Shin me yasa alqur'ani bai zamo ganin ku da jin ku da tunanin ku gaba ɗaya? Me yasa muke doka da za mu doke yadda muka doka WhatsApp, wannan WhatsApp, wannan waya, a ce duk sanda kake da waya, duk ka taba waya Qur'ani na zaka budewa, da ka ga yadda alqur'ani zai zauna da kanka. Amma yanzu zaka tarar da abin bakin ciki a gidan ban mamaki, zaka ga mata da miji suna zaune, sai ita ta jawo ta waya, shi ya ja tashi waya, su yi awa guda babu ne ce kowa open, kowa ya shiga yanar gizo, ba da shi taka hira ba, ba da ita ka hira ba, shi yana hira da duniya, ita tana can tana hira da duniya, ba mai hira da lahira. Sannan ba su hira tsakaninsu. Kana yato aka cimma 'yan makaranta mutum biyu zaune, kowa bai cimma kowa ko kalaba, kama ana gaba, kowa waya ta ita sha mishi kai, wagga wayat, wagga wayat. Allah subhanahu ta'ala ya sauka. Saboda haka ya kamata a ce mu yawaita tadabburin alqur'ani. Idan muna yawan maimaita alqur'ani, to insha Allah za mu fahimci alqur'ani. Sannan shi alqur'ani babu wani littafi da kaka karantawa, babu wata ibada ma muku gaba ɗaya wadda ta kai girma da daraja ta alqur'ani, babu. Sannan babu wani abu da aka karantawa ka samu lada kamar alqur'ani. Sannan bari ku ji, wato Allah subhanahu ta'ala da ya kalli duniya gaba ɗaya, ya gani wace zuciya ce ta yi kowace zuciya kyawu cikin halittun duniya gaba ɗaya, sai ya kalli zuciya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun ga ɗaya ko? Sannan sai Allah subhanahu ta'ala ya kalle duk cikin watanni wani wata ya kowane wata daraja, shine watan mai watan Ramadan. Sannan sai ya kalli cikin watan Ramadan wani dare ne ya kowane dare daraja, sai ya ce daren Lailatul Qadar. Sai Allah subhanahu ta'ala ya zaɓe hiyayyen halitta ya bashi alqur'ani, ya zaɓe watan da ya kowane wata daraja ya saukar da alqur'ani cikin sa, ya zaɓe daren da ya kowane daraja ya saukar da alqur'ani ciki, kamar fadar Allah madaukakin sarki da yake cewa
إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر.
Allah subhanahu ta'ala ce inna anzalnahu, haƙiƙa mun saukar da shi fi lailatul qadar, a cikin daren lailatul qadar. Wa ma adraka ma lailatul qadar, me ya sanar da kai abin da ake ce ma daren lailatul qadar? Allah subhanahu ta'ala ce lailatul qadar khairun min alf shahr, daren lailatul qadari yayi alkhairi bisa ga watanni 1000. Sai ke zo duniya ke yi shekara 83 kina sallah, sannan ki samu a baki darajar daidai sallar wanda ya daidai lailatul qadari. Ashe akwai aiki gare mu da ya kamata mu nace mu tashi tsaye zuwa kirda don wannan daren na lailatul qadari. Wato da zaki sadaka da naira 100 cikin daren lailatul qadari, wallahi sai ke shekara 83 kina sadaka da naira 100 100, sannan ki samu darajar wanda ya sadaka naira 100 cikin wannan daren. Idan ki raka'a biyu haka, idan ki karanta suratul ikhlas, qul huwallahu ahad, sai mutun ya zauna wata 1000 yana karatu suratul ikhlas, daraja da ladar da zai samu sannan zaki same ta. Kuma gashi kuma suratul ikhlas ita kadai kusan sulusin qur'ani ta. Saboda haka ashe mu yi tsaye. To wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alf shahr. Kun san wani abu? Tanazzalul mala'ikatu, mala'iku ka sauko su cika duniya. Duk da an ce daren lailatul qadari, mala'iku za su sauko su cika duniya. Tanazzalul mala'ikatu, kuma an ka ce war ruhu fiha, hadda mala'ikan Jibril zai sauko duniya, amma daren lailatul qadari wannan ɗaya zai sauko. Shi yasa daren lailatul qadari za a karnuka ba su iya haushi, mala'iku sun sauka, ina batun kare ya haushi. Zaka ji dare na mai natsuwa, dare na mai aminci. Ya ku bayan Allah masu tattaka kwana, da za ki san daraja da martaba da a cikin daren lailatul qadari, wallahi in goma ƙarshe na taho, duk daren da baki tashi wakila sai ke da sai an kama zuwa yi miki ya hasayi saboda tsananin hasara. Amma sai ki yadda wannan ribat, ina ki sani ko kina kai wata shekara, ina ki sani ga rayuwarki ko kina kai 10 kwana shekara 10, ballanta har shekara 83. To lisawa in ki shekara 10, duk shekara sai ke samu daren lailatul qadari shekara kusan 800 da goma sha wani abu, 820 da wani abu. Yana ke ina shekara 800 duniya. Ya ku bayan Allah, mu nace iya nacewan mu, mu nemi daren lailatul qadari. Kun san ko dan me daraja alqur'ani sai Allah ya zabi daren lailatul qadari? Khairun min alf shahr, tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr. Salamun, kuma aminci, aminci, salamun Hiya, wannan daren yana cikin aminci hatta matsalar alfajr, har alfajr ya keto.
hiya.
To kuma kun san wani abu, wato daren lailatul qadr ba sai tsakiyar dare ba. Daga an ce miki magariba ta yi, in dai wannan daren na lailatul qadr na, saboda ka daren lailatul qadr na. Daga nan kuma gara basa ce har ranar, har lokacin da alfijir zai keto. Cikin wannan lokacin kada ki bari ki yi hasara, ki iya ƙoƙarin ki. Duk dararen nan guda 10 ki tabbatar da kullun ke sadaka, kullun ke istighfari, kullun ke wa annabi salati, sannan ke yi tasbihi, ke yi takbiri, sannan ke kyautata mu'amala, ke yi nafilfili. To kowane dare na ki samu alal aƙalla da ke samu wani abu ciki. A ce da bayan magariba har alfijir ke to ke kina nan kwayaya baki komi ba, ke ta ballagaza. Subhanallahi, Allah ya sawaka. Saboda haka kada wanda ta yadda ta zuba wannan hasara. To kun san wani abu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan alƙur'ani da aka sauka su a daren lailatul qadari, ya ce na rantse da wanda rayuwata take ga hannunsa. Shine waye? Allah subhanahu wataala. Na rantse da wanda rayuwata take a wurinsa, babu wani mutum da Allah subhanahu wataala zai saukan ma da alƙur'ani, wai ma'ana babu wani mutum da zai haddace alƙur'ani, ƙur'ani ya zauna mai cikin zuciya ce, face ya kasance shine mafi alkhairin mutane. Amma kun sa ga sharaɗi, sharaɗin ya sa abin da yake da ƙur'ani, ya sa abin da yake da alƙur'ani, yana tadabburin alƙur'ani, yana karatu alƙur'ani, ya san darajar alƙur'ani, ba ya haddace alƙur'ani saboda riya ba, ba ya haddace alƙur'ani saboda musabuka kacal, ba ya haddace alƙur'ani saboda bugun gaba, ba ya haddace alƙur'ani don wani yayi ba.
Ka haddace Alƙur'ani saboda Allah, kana aiki da abin da a cikin Alƙur'ani nan, sannan kana yawan konkoma, kana yawan maimaita karatun wannan Alƙur'ani. To idan ka kasance cikin wannan, to cikin al'umma kai ne mafi alkhairin mutane, sai wanda Allah ya ba Ƙur'ani irin naka. Amma in ba irin haka nan ba, ko limanci kai, bari faɗa muku, wata ran kai wani yaƙi, an ka kashe mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko san shuhada'u, shahidai, ba a da buƙata a musu wanka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, da ya zo sai ya tambaya waye ilimin Alqur'ani. Ka mutu ha, gawan mamaci Alqur'ani wallahi ta haita wanda bai da Alqur'ani. Ka mutu, amma Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce wa cikin su wane ne yafi hadda Alqur'ani? Da an ce gashi nan, sai Annabi ya gabatar da shi tukuna. Ko limanci, wanda ya hadda Alqur'ani shi aka bawa. Kai dukkan lamarinka gaba ɗaya, saboda Alƙur'ani shi a jagoran dukkan komai. Akwai wasu mutane guda biyu, abokanin juna ne. Sai Annabi ya zo ya tambaya wa ya fi hadda Alƙur'ani cikin su, an ka ce gashi nan. Ya sa su kabari, ya sa wannan kabari, ya ɗauko gudan ya saki sa cikin kabari. Kabari guda, mutum biyu, an ka ce ka ai musu wanka, sannan ba haka ka ai musu sallah. Yadda sun ka mutu da jinin na, haka Allah ka sun ganin su. Sai wata rana ɗiyan guda, baban ya ban musu wasiya cewa a turbuɗe shi wuri kaza idan ya mutu. Sun ka zo ga waɗanda ga yadda Annabi ya turbuɗe, sai sun ka zo sun ka tone shi, sun ka ɗauke shi, sun ka raba shi da wannan abokin nashi, sun ka kai can inda ya bar wasiya, sun ka turbuɗe shi. Wata rana sai da an kai ruwan sama, ƙaburbura sun ka buɗe, ruwan sama na buɗe ƙaburbura, an ka zo ana gyaran kabari, wallahi an ka cimma mutumin nan wurin nan. Turbuɗe da sun ka mishi, mala'iku sun mai da shi, an cin mishi wurin nan. Sannan jinin da an ka halbai ga goshi, an ka sare shi, yana ɗiga, har an yi shekaru shekaru barkatai, amma an zo an cimma wannan jini yana ɗiga, saboda Allah subhanahu ta'ala ya gaya musu cewa ai su rayayyu ne.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Allah subhanahu ta'ala ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata. Kada ku zaci cewa waɗannan waɗanda anka kashe wajen ɗaukaka kalmar Allah matattu ne. Allah ya ce bal ahya'un inda rabbihim, ba haka ba, rayayyu ne a wajen ubangijinsu. Sanan yurzaquna, ana arzuta su, ana ciyar da su, ana ba su gidan aljanna. To ai ba su kaɗai ba, bari ku ji, hatta da karatu, wanga karatu, zallan karatu, to za ka tarar da cewa su masu ilimi ko sun mutu kamar suna raye, kamar faɗa Allah maɗaukin sarki da ya ce, ku saurara ku ji, kamin Allah ran mai tuna, akwai wani malami da yake cewa a ku saurara, ya ayyuhal ladzina amanu asbiru wa sabiru fa innakum hayyun hatta ba'da mautikum. Yana cewa innal aljahiluna mauta qabla mautihim wal alimuna fa in matu fa ahya. Su jahilai koda suna raye kawan matacce suke, su kuma matattu masu ilimi ko sun mutu kamar suna raye na. Alaramma, mu je gaba.
Wata ya malam.
Mutaito, bari mu tuna. Sai Allah subhanahu ta'ala ya ci gaba da muna bayani game da abin da ya shafi falala da daraja ɗaukaka ta shi Alƙur'ani. Saboda haka Alƙur'ani magana ce ta Allah, sannan kuma ku yawaita maimaita wannan Alƙur'ani. Bari ku ji, akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa ta'ahadu hazal Qur'an, ku yawaita maimaita wannan Alƙur'ani, ku yawaita kwankoma shi. Fa wallazi nafsi Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake hannunsa, fa huwa ashaddu tafallutan min al-ibli fi unqihi, ko daga raƙumi a cikin igiyarsa. Idan ka saki raƙumi waiwai, kaga zai ta tahiya te. To haka in baka yawaita karatun Alƙur'ani, yadda ka ga raƙumin na ya tiya te, haka Alƙur'ani zai tiya te. Saboda haka ana son mu yawaita tadabburi karatun Alƙur'ani. Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu. Sai Allah subhanahu ta'ala ya ce am ja'ahum ma lam ya'ti.
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباؤهم الأولون.
Sai Allah subhanahu ta'ala ya ce afalam yadabbarul qawla, shin ba ku yawaita tadabburin wannan alqur'ani? Ko dai am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwali, ko dai shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo musu da abin da uwayensu ba su saba ji ba, ya zo musu am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwali, shin ko ya zo musu da abin da kakanninsu da iyayensu na farko bai zo musu ba? Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku sani, ba shi ya fara kira da cewa a bauta ma Allah shi kaɗai ba, ba shi ya fara ba. Duk gaba ɗaya annabawan Allah kiransu shi ne ku bauta ma Allah shi kaɗai, Allah baya da abokin tarayya.
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم.
Na'am.
إن أتبع إلا ما يوحى إلي.
Na'am.
وما أنا إلا نذير مبين.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, ka ce musu ba ni ne na fara ba daga cikin manzo, ba ni an na farko ba, ni na fara kaguwan ga abu ba. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul wa ma adari ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u, ni wa ban sa abin da, wa ma adari ma yuf'alu bi, ban sa abin da za a kai aikata gare ni ba, wala bikum ko ku, in attabi'u illa ma yuha ilayya, ba abin da nika bi face sai abin da an kai mini wahayi gare shi. Wa ma ana illa nadhirun mubin, ni ban kasance ba face sai mai gargaɗi nake, mai bayyanawa tsakanin gaskiya da ƙarya, mai gargaɗi nake, ina kiran ku zuwa cewa ku bauta ma Allah shi kadai, saboda in ba haka ba Allah yana da narko na azaba, yana da wuta. Wato mu ji tsoron wuta. Wato in ka ji an ce ana gargaɗinka akan kaza, to wallahi ya ku bayan Allah, kun san wagga wuta ta duniya, idan ma kin hassa wuta, ki ɗoki warshin nan ki riƙe ki gani, in kina ya juriya, ɗoki warshin nan kawai ki riƙe, ba sai ki aza hannunki ba, ko ki sa electric, wanga electric na waya, sai ki bari sai yayi zahi, sai ki zo ki zauna sama. In kin ga kina ya daurewa, kina ya jurewa, to lalle kina ya ɗauka azaba Allah. Amma ku tuna da Allah ba wasa yake ba, Allah ba wasa yake ba. Kawai mu ji tsoron Allah sai kasance mu tsira daga wannan wutar. Shine gargaɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana, ya ce ai am ja'ahum min Allah bi shay'in, shin ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da wani abu na wanda ba uyayensu na warko ba a zo musu da shi ba? Shine Sa'id yake cewa yana nuhin shin ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da wani abu ne daban wanda sauran manzanni ba su zo da shi ba, wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo musu da wani abu ba face sai shari'o'i da kuma kira zuwa ga tauhidi. Am lam ya'rifu rasulahu
أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون.
Shine Allah subhanahu wataala ya ce am lam ya'rifu rasulahum, shin ko ba su san manzon su ba? Fahum lahu munkirun, su suna musu game da shi, ba su san shi ba, ai ƙarya suke, labarin sa ya zo musu. Haka Allah subhanahu wataala ya ambata.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المتقون.
Na'am. Allazina yajidunahu maktuban indahum fit tawrati, Shine wanda yake cewa shi annabin na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun same shi an rubuta cikin Attaura wal Injila, da Injila an rubuta shi maktuban fit Taurati wal Injil. Kuma me yake musu? Ya amuruhum bil ma'rufi, yana umurtar su da su aikata abin ƙwarai, wa yanhahum anil munkar, kuma yana hanin su da su aikata mummuna abu. Kuma wannan sun gane shi a cikin Alkurani. Kai bayan ma sun karanta sun ga ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan ga aikin da zai zo yayi, sannan ga gargaɗin da zai zo yayi, ga bishara da zai zo yayi. Wallahi don su ƙara imani akwai inda sai da Allah subhanahu wataala ma ya faɗa musu suna ne.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Allahu akbar. Wa idh qala Allah wa idh qala Isa ibn Maryam wa idh qala wa idh qala Isa ibn Maryam, a lokacin da Annabi Isa dan Maryam ya ce musu, ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum, ya ku banu Isra'ila ni manzon Allah nake gare ku.
عيسى بن مريم
Wai kun san banu Isra'ila linga suna wa'ancan wa'anda Fir'auna ya kama gwada mu bana suna fa an ka zo kansu sun ka tsallake, sun kai bauta dan maraki, sun kai abubuwan da suka so daban-daban. Sannan suna wa'anda suka wa Allah izgilanci kan ne kai suna wa'anda har sun ka kai ga cewa ba su wallahi imani da shi Annabi Isa, har sai ya roki Allah, Allah ya sauko musu da dining table, abinci daga sama lahiyayye da wake, in dai shi annabin Allah na, sannan su yarda da shi. Kuma Annabi Isa roƙi Allah, Allah ya sauko musu. To amma tare da haka sun ga duk abin da sun ka roƙa Allah subhanahu ta'ala ya ne musu, duk ba su ji waji ba. Annabi Isa ya gaya musu, ya ce musu inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Yace ni musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran, kuma ina muku bishara bi rasulin, da wani manzo ya ati wanda zai zo min ba'di bayana, ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad.
مصدقا لما بين يدي من التوراة
Falamma ja'ahum bil bayyinati, lokacin da ya zo musu da hujjoji, qalu hadha sihrun mubin, sun ka ce wanga wallahi sihiri na bayyananne. Su ba su yadda ba, ai su wanga ma ce musu an kai suna ne Muhammad, shi kuma annabi su ce musu ya suna ne Ahmad, saboda haka ba ma gudana ba. Kaga wa'anga mutane an sha bakawuya da su, an wahala da su, kuma sun ki imani. Amma tare da haka sun manta da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da sunaye sun kusan kai 200, kamar yadda mai Kitabul Ashfa ya kawo sunaye Annabi sallallahu alaihi wasallam sunaye da yawa. Yanzu ko ku da aka ce kowace ku ta wani suna annabi guda, yana da wahala kowace ku ta samu ba. Wata da ta fara za ta ce Abul Qasim, Annabi Muhammad, Aminu, Taha, Al-Mustafa, Ahmad, Mahmud, sai ka ga sunaye nan na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu bari in baku misali. Shin samun mutum da suna hiye da guda, samun mutum da suna hiye da guda ba daraja ta da ɗaukaka ba? Yanzu misali bari in baku misali. Yanzu kamar ni kana towa shi ga sai ka ce don Allah gidan su mai nasara haka bida. Kawai ko ƙaramin yaro ya kama zai kawo ka nan. Kana zuwa asibiti ka ce Rabi'u kaka bida, za a gwada maka. Kana zuwa wani wuri sai ka ce nurse din na haka bida, sai a ce maka gaya can. Kana towa sai a ce, saboda haka ka gani kenan sunaye daban-daban ba yau aka saba ba. To wai don shi kawai duk ɗaya suna kidahumai, suna daƙiƙai. Tunda an ce suna ne Ahmad ba su imani da shi ba. To kaga wannan duk ɗabi'a ce kawai ta Yahudawa da kuma ƙin gaskiya. Shin ko ba su san shi ba? Wallahi sun san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya'rifuna kama ya
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن كثيرا منهم ليعلمون الحق وإن فريقا منهم ليعلمون الحق وهم معرضون.
Ku ji magana Allah subhanahu wataala ya ce allazina atainahumul kitaba, Yahudawan ga waɗanda an ka ba a Taura da Injila, ya'rifunahu kama ya'rifuna abanahum, kama ya'rifuna abanahum, sun sa Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda sun ka san diyan cikin su. Yanzu don Allah ko wanda zai ki sanin dan cikin ki, ki ayi dadda, ki yi mishi wanka, ki yi goyo ne ya girma, wata ta ce wallahi ta yi ki sanin dan ki, yana yiwa. To amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa yadda an ka siffanta musu Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi sun san Annabi fiye da yadda suka san 'ya'yansu tun kahin Annabi ya zo duniya. Amma me hujjar su? Kawai saboda shi ya hito cikin ƙabilar Ƙuraishawa, shi Balarabe ne, saboda baka hasada shi yasa ba su bi ne. Amma sun san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaskiya na. Duk wani wanda ka karatu Injila, duk wani wanda ka karatu Attaura ta ƙwarai, wallahi ya sa akwai siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa cikin su. Akwai wata rana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi ƙasar Sham tare da wani bawa Allah wanda aka ce ma Maisara. Suna zuwa tare da Maisara, suna shiga ƙasar Sham wajen fatauci, sai wani Bayahude wanda aka ce ma Bahira ya gane shi, yana gani ne kira Maisara ya ce mishi ya zo. Yana zuwa ya ce ka Maisa bawa Allah ga, ka mai da shi gida. Bai taba ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, amma ya ce ka mai da shi gida saboda shi ne annabin nan na ƙarshe da aka wani, tare da bai taba gani ne ba, sannan bai ma san an haihe shi ba, amma yana gani ne saboda yadda ya san siffofi dai, ya ce ka mai da shi gida saboda shi ne annabin nan na ƙarshe da aka magana, kada waɗansu su cutar da shi. Kaga kenan sun san shi fiye da yadda sun kasa 'ya'yansu. So saboda haka magana cewa ba san shi ba, a'a, an tambaye su na akan babin a musu izgilanci a gani, shine ya ce a fahim lahu munkirun, su suke musu a kansa. Sina mala ya ce taubihun, wannan izgilanci akhar na daban wanda ake musu, lahum gare su, ai am lam ya'rifu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shin ko ba ku san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, bil amanati da amana, wasidqi da gaskiya, wal akhlaq da kyawawan halaye na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An ka saki musu wani bitarkil intifa'i bil Qur'ani, an ka ce na farko kenan, wa thaniyan na biyu, bi anna ma ja'ahum qad ja'a mithlu aba'ihim al-awwali, cewa ina abun nan da ya zo muku, hujjojin da ake ba su. Na farko, kun san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kun san gaskiya tai, kun san riƙon amana tai, kun san kyawawan halaye ne, saboda su sun kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da laƙami cewa Al-Amin, Muhammadul Amin, ba su taba jaraba shi sun ka samu ƙarya gare shi ba. Na biyu, an ka ce musu shine wanda ya zo musu, ya zo musu da irin abin da an ka zo ma uwayensu da kakanninsu na farko. Wa salisan, na uku, bi annahum ya'rifuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa nasabuhu da nasabate, wa sidquhu da gaskiyarsa, wa amanatahu da kuma amanarsa. Na huɗu, rabi'an na huɗu, sannan kuma tuhumar da suka yi mishi, suna mishi tuhuma da majanuni da mahaukaci, sun sani wa qad alimu, sun sani annahu alaihi salam, shi Annabi alaihi salatu wassalam yayi kowa hankali, sannan yayi kowa tsalkakakken kaihin basira na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi na kowa. Wale haza, saboda haka qala ba'd sai so ba'dahu, sashen su sun kace am yaquluna bihi jinna, an ka tambaye su.
أم يقولون به جنة.
Na'am.
بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Allah subhanahu wataala ya ce am yaquluna bihi jinna, shin koko suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mahaukaci na? Ai am yaquluna inna Muhammad majnunun, koko suna cewa shin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahaukaci na? Sun sani kuma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mahaukaci ba ne. Bal ja'ahum bil haqqi, bari wannan magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da gaskiya.
Sun sani cewa Alƙur'ani gaskiya na, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da gaskiya, saboda haka duk izgilancin da suka yi, amma sun sani wa akatharuhum, mafi yawansu, lil haqqi karihuna, suna masu ƙi da gaskiya. Kenan mai yawancinsu sun san gaskiya, sun sani wallahi sun sa Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya na, amma suna ƙin gaskiya, babu yadda za su yi, suna ƙiyayya da ita.
Alhamdulillah, ya kaci abin da ya samu kenan a cikin shirin tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda mukan ɗauko muku a shiyar Dambo a gidan yamma. A madadin NR Malam Rabi'u Yusuf Mode da ya fassara. Nuhu.